Turƙashi, Sidi Uzairu Badamasi ya fasa ƙwai. Asirin wasu mutane ya tonu bayan da suka ɗau alwashin ganin bayan Sidi Uzairu Badamasi da Sheikh Yakubu Yahaya Katsina da kuma Sheikh Adamu Tsoho Jos, wanda aka same su sun binne ƙaton sa da ransa a jikin san da sunayen waɗannan bayan Allah. Asiri dai ya riga da ya tonu, Sidi Uzairu Badamasi ya yi dogon jawabi. Ba tare da ɓata lokaci ba, ku biyo mu domin jin me Sidi Uzairu Badamasi ya ce a cikin wannan tasha tamu mai suna UG Channel TV. Idan ba ku danna subscribe ba, ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa, shine zai ba ku damar samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. UG Channel TV taku ce. A sha kallo lafiya.
Ko in tona asiri ne ko menene na wasu mutane, wai sun je sun samu wani boka, ko ba lura ba, ya sa su suka yi wani aiki. To da yake a cikin aikin nasu akwai rashin imani, amma dai ban so da magana ya zama a ce na faɗa, amma bari bari ɗan faɗe ta kaɗan. Sa ne aka samu fa, aka ƙanƙare namansa gaba ɗaya, aka masa aski, aka ya ma fasa aski ƙanƙara irin yadda in ka ga yadda ake kan sa in an babbaka. To haka wani boka ya sa suka ƙanƙare naman gashin san gaba ɗaya, sai aka rubuta sunan Malam Yakubu Yahaya a jiki, da sunan Malam Adamu Tsoho Jos, da sunan Malam Abdulhamidu Bello, kuma har da Uzairu Badamasi wai. Abin da ya mamaki kenan. Mu biyar ne aka rubuta a jikin san, aka binne shi da ransa, wai mu daina magana. Shi ne ma yanzu har suna ɗan ka san yanzu an ɗan samu ƴan kwanaki ai ban yi wata sabuwar waƙa ba, sai ka gani ai daina. To garin haka ne sai suka fito, wani ya fito ya tona musu asiri, ya ce ai kaji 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 ga abin da aka yi, ga abin da aka yi da Yakubu da Yahaya da Uzair. To misali in an rufe mana baki muka daina magana, to me muke cewa? Yanzu wannan abin ya dace? To kuma wanda ya yi wannan addini yake yi? Wannan ba addini ba ne ba, ko baka lura ba? To abin sai ya bani mamaki. Akwai shekara 2 da ya wuce baya, wani mutum da aka ban, ni ban yadda ba, da aka gayan sai nake mamaki, shi ma an gayan shi duk da yanzu ya kare miliyan 6 ya bai wani mutum shi ma. To matsalar wani ya raka, kasan shi kuma boka bai rufe asiri. Wani ya raka dan uwansa wajen bokan haka, sai wayarsa da waƙa ta sai ta ɗan yi ringe, ce kai wannan waye? Ai kamar wannan wana, sai ya faɗi sunana. Sai shi mutum ya ce eh Sidi Uzair ya ce wace ma sharifi ne, ce kamar ne na faɗa. To sai suka yi ɗan takaddama akan wannan. Ya ce gashi yanzu nan ma wani ya kira ni ya bugo min waya yana cewa waya yaya ne?
Har ma lokacin da yake ganin inda na buɗe studio
Miliyan 6 aka ban rokash in kashe shi.
Da ma miliyan 1 ya kawo ya riƙe 5 na buɗe studio mu ci gaba da abin da yake. Ya ce miliyan 6. To suna magana ne ma sai ya ƙara kiransa. Sai ce ka gan shi ya ƙara kirana. In na faɗa muku sunansa za ku sha mamaki, shi wanda ya kai miliyan 6 ɗin. Kuma wai kaza kaza ne duk haka. To yanzu wannan abubuwan da yake faruwa, anya wannan abun addini ne mutum yake yi? Haka wani shi ma ana rigima wai yana son ya zama kwamandan Harisawa a bashi. Amma tsafi yake tafiya har makabarta. Sai ya je hannunsa ya kwana a cikin kabari. Wai sai ya zama kwamandan Harisawa. Jama'a ba mu san ta inda ake so a girgida wannan abu ba. Iya wannan ai isa ka gane to wannan su waye suke wannan aikin kuwa. Wani kuma idan mutum aka kama shi da ko da yake na ga a Kano kwanan ma an kama wani da idan wata tsohuwa ta sa ya samu idan mutum za ta haɗa masa. Amma fa shi wannan ba wannan ɗan ɓangaren ba ne. To wannan abubuwa wai a sabon shafi ne. To abin da ya min mamaki, shi wancan san da suka binne shi da ransa ba su yanka, da su yanka shi ma mana. Kuma an jeme shi, an raɗaɗa masa jiki, kuma an masa rubutu, kuma an binne shi a ƙasa da rai. Jama'a, anya mumini zai wannan abun? To kuma su da kake so ka rufe musu bakin nan. Amma Malam Yakubu da ya samu labari ya ce ni ai tun ina ɗan ƙarami an mun irin wannan ya fa ƙirga. Kuma bakin dai gashi har yanzu surutun nake. Jama'a wannan abun to akan duniya ne fa ake wannan abun. Wannan misalin bai kama da wancan na mai yanzu suna nan suna munna bakin Uzairu ba da ba sai ya rufe, ka taɓa ji ai waƙa yanzu ai mun gama da shi. To shi kenan magani. Ko mu wanda ya rufe mana baki sai ne. Kuma duk iya shegen da za ku yi ba abin da za mu ce muku, tunda ya ce mai shiru. Kuma mun yi shiru. Shine ma'anar sabon shafin.
Sai ne duk duniya shi kaɗai sai ya rufe mana baki. Ba nan na kawo ba, na ce kafin a buɗe sabon shafi bayan da Malam Yakubu bai yi da ni ba in daina abin da nake, amma sai dai abin ya ci. Duk inda za a je wajen program ka gana duka gaban Malam Yakubu, yana ce min ne dokin nan fa a riƙe shi, amma da na taso in ƙara kaɗawa ko, amma sai yana magana sabon shafi ba sai komai aka daina. To ka ji kuma yanzu wai sai sun je boka ya ci musu kuɗi. Ko baka lura bayan sai da ya ce mai kuma ya shiru, kuma duk iya shegen da za ku yi ba abin da za ku ji da ya gare mu. Amma idan sai da ya ce kai dan mun ce muku kaza, to wallahi wannan asaken namu da takubban nan da harsashen nan namu na baitoci suna nan, daman biyayya suke yi ga jagora. To shine rufe mana baki, ba wai wani san ku da kuka je ko binne san banza shege abubuwa nawa kuka yi. Eh, to wannan dai shine abin da yasa na ga da ban zo na faɗa ba, na so in ƙyale abin ne sai ya bulla, tunda za ta bulla, tunda junan su ma yanzu rigima suke. Ka gani ko? Shi wannan mai miliyan 6 din yanzu da ya je kai miliyoyin sun sille ba ta ina suka mulmule ya karye, ya sani. Dan na ta ba tura masa dan sako na ce ka je ka ce da wani wannan mutumin da ya kai miliyan 6 ya je ya karɓo kuɗinsa ba. Shi ma ya faɗa ya ce aikin ba a lokacin ma ya ce mazo yake zo ya karɓo miliyan 6 ya ce masa aikin ba zai yiwu ba. Ko baka lura ba? To ba wai kuma mun gagara ba ne, a'a ajali ne. Idan ya zo ba sai kun je kun binne sa kun yi waye, amma mu in dai muna raye wannan bakin dan magana a gare shi kuma mai maganin magana mai maganin azalimai. To wannan dai shine a taƙaice. Kila kuma su ce musu ƙarya ko mu wannan ba wai tsohon shafi, tunda kuma a sabon shafi ne suka yi wannan abu, kuma su wanda suka yi sun san kansu. Dan kan wani ya gani ne ya surutu, in kaga mutum ya surutu shine ko baka lura ba, in gaji mutum ya je ka ji kaza to shine. Saboda haka mu ba wai raddi muke yin ba ko ba, a'a mun ji labari ne, kuma in kuna son hasu bidiyo da sauransu ma ta kama za a kawo muku inda kuka yi aiki ba kusan ana ta ɗauka ba, saboda ku kuɗi ya rufe muku ido, kuma dai a dai kashe wa'annan ɗin ko a rufe bakin su. To bari in rufe, akwai wasu da dama amma ba zan faɗa ba yanzu. Bari wannan na faɗa ne saboda wannan ƙudan zuman da aka kawo mana. To shine ake ta, to yanzu wa'annan sai kuma mu tsaya mu shagala da su. Ai mutumin da zai tsafi a fage na cewa wai yana so ya yi wani abu in dai da sunan addini ne, to ya gama. Ba a tsafi a yi addini. A gani ko? So sai lokacin da aka kawo masa labari an kullo musu wai an je an musu yasin, har yake cewa kun taɓa je an wa yasin yasin? Ya ce yasin ta ƙur'ani, a yi mata yasin ta ɓace ko ta canza waje, sai ka buɗe wajen surat yasin ka ai ba ta ce ina can gefe ta, ai an jefe ta. Haka sai ya ce to a ba da ƙoƙari a yi ta yi. Amma dai wannan kaga zai fassara mana cewa to kenan in haka ne wa'annan mutanen suna da wata manufa ta daban kuma daɗa, wanda mu fatan mu dai Allah ya shirye mu ya shirye su in za su gane. Amma lallai tabbas akwai abin da ya shafi ɗaukar alhaki a ce an binne sa da rai da rai. Haba jama'a, kuma har yaɗa suke shi ai ana samun fatara ko daman mun saba. Yanzu misali lokacin da ake yin birthday ɗin Sheikh Turi, da ƙyar nake samu in yi waƙa saboda muna da hidiman a yana ko ta bana ma ina ga ai ban ma yi sabon waƙa ba na birthday ɗin da aka yi na bana, ban yi wata sabon waƙa ba, duk a kai na da aka yi, saboda dai kullum abubuwa ne suke ta ƙaruwa. Wancan gari ka yi can, gobe kana can, jibi kana can, gobe kana can. Irin wannan ne in kuka ji mun yi ɗan shiru, sai kuma in abu bai faru ba ko sai ne yana cewa a ce kaza, za ku sha mama, za ku san bakin yana nan. Kuma ko da akan ku ne, ku da kuke binne sa da rai, ko ku ne yan sai ya ce ya kamata a ɗan zunguri mutanen nan, ce to a karama kuma Allah ha. Yanzu ba wannan yake rufe mana baki ba, sai ne ku daina kashe kuɗin ku a banza. Ka gani? Ku daina kashe kuɗin ku a banza. To wannan dai shine nahal. To bi manzilati duniya, shi kunan lima bi manzilati abna'id duniya, yana a matsayin yan duniya ne, masu neman duniya su ne za a dinga ta gwagwarmaya, su duniya suke nema, mu kuma lahira muke nema ko. To kaga tafiyar ta bambanta. To shine yake cewa nusari'uhum, muna kwamawa da su dauman tsawon rayuwarmu, min ajalin duniya, saboda ita wannan duniya din su suna muna kwama da su, su duniya su suke kariya, mu kuma addinin mu. Nas'alullah albasirata, to muna roƙon Allah ya ƙara mana ganewa. Mai littafi ne yake addu'a.
Nas'alullah albasirata, muna roƙon Allah ya ƙara mana basira, wala afiya, da lafiya, wa na'udhu bihi min al-ghafla, muna neman tsarin Allah ya tsare mu daga rabkana, wal gawaya, da gawaya, wauta. Ba ƙaramin gawaya bace da sunan addini mutum ya rinka tsafi, ba ƙaramin gawaya bace dan kana son ka gaji kujerar wani sai kuma ka ce ƙarya za ka yi wa wannan wani da sunan wai shi yayi wannan abin, ka dinga wonin kai ta barazana wai a kau da shi ka hau wajen. To in ka hau wajen gumfa na addini ne, gu ne na gaskiya, sai da Zakzaky Nasiru haƙƙi bil haƙƙi ne, za ka zama mataimakinsa da ƙarya? Zai yiwu? To ina ganin ya kamata mu gyara tunaninmu ko? To Allah ta'ala ya shirye mu gaba ɗaya.